Taron manema labarai da ta kira a Abuja, hedikwatan tsaro, ta ce an sallami Seaman Abbas daga aiki ne bayan kotun soji ta same shi da laifuka uku da ake zarginsa da aikatawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaron Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya shaidawa BBC cewa Seaman Abbas Haruna ya yi wasu abubuwa na rashin ɗa'a. Janar Tukur Gusau ya ce kwamandan bataliya da wannan soja ke aiki ya kasance yana magana da sojojinsa, to sai shi Seaman Abbas ya fara surutu da kuma wasu abubuwa na rashin ɗa'a. To sakamakon haka sai kwamandan ya ce mishi ya kai kansa wani ɗaki da ake tsare mutane idan suka yi laifi, to sai ya ƙi zuwa. Daga nan ne sai kwamandan ya ce tunda ya ƙi zuwa, to a karɓi bindiga da ke hannunsa. To maimakon ya mika bindigar, sai ya fara harbe-harbe har sai da ya fitar da harsasai 16. To Allah ya kiyaye ba a harbi kowa ba. Tukur Gusau ya ce a ɓangaren aikin soja ba a wasa da batun bindiga ko harsashi, domin harsashi ɗaya idan soja ya fitar, sai an bibiya an ga me yasa ya fitar da shi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya ya ce bisa ga wannan aka tuhume shi, inda aka tura shi kotun soja, kuma ko da aka kai shi ya amsa laifinsa. Kan haka ne kotu ta tuhume shi da aikata laifukan uku.